Aminu Sera, Ali Nuhu, Sani Danja, Bashir Mai Shadda, Adam Zango, Nafisa Abdullahi, Hadiza Gabon, Rahama Sadau da sauransu. Dole sai na zage ku, dole sai na nuna muku bakin ciki na, dole sai na muku hassada, dole sai na fito na zage ku duniya ta gani. Amma ba ce wannan Madina, wannan tunanin na Madina ne. A to jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Yan uwana yan Kannywood, ina muku fatan alkhairi, ina muku barka da shan ruwa, ina mana fatan Allah ya sa ibadan mu karɓaɓɓiya ce. Allah kuma ya sa mu gama wannan wata lafiya. Zan yi amfani da wannan bidiyo ne waɗanda na lissafa, Aminu Sera, Ali Nuhu, Adam Zango, Bashir Mai Shadda, Sani Danja, Rahama Sadau, Hadiza Gabon, Nafisa Abdullahi da sauransu. Ina mai neman alfarma ko ma in ce ina mai roƙo da wannan abin da ya faru, wannan ɗan Madina yake ko na Madina ya yi rashin hankali ne da jahilci da talauci da baƙin ciki da hassada da jin zafi shi ya kai shi ga yin wannan abubuwa. Kuma abubuwa ya riga ya faru, ya riga ya yi surutansa. To amma abin dubawa a nan gurin, a duba, a taimaka, a taimaka, a taimaka, a sassauta sabida mahaifinsa. Mu duba halin da mahaifinsa ya shiga ciki, ko in ce halin da ya sa mahaifinsa, don ba wata wulaƙanta da ta wuce wannan. A ce yau ga mahaifinka ya fito ana mai bidiyo a ɗora a social media yana ba da haƙuri akan wani laifi da ka aikata, wanda laifin nan ba kan gaskiya ba, kawai don ka ci zarafin wasu, ka ci mutuncin wasu. To don Allah da Annabi ina roƙo da a taimaka a duba wannan lamari, a sassautawa bawan Allah nan albarkacin mahaifinsa, albarkacin wannan wata na Ramadan. Wallahi tallahi idan za a fitar da mutum 10 a Kannywood cikin waɗanda suka ji zafi, baƙin ciki ya baibaye saboda wannan abun, wallahi sai an sani a cikin top 10. Na yi baƙin ciki, na yi ƙunci. Ni lokacin da abin da ya faru ma, yanda zuciyata take raya ma a kan shi, wallahi kawai ba abin da za a faɗa ba ne. Amma a duba darajar mahaifinsa, ya ci albarkacin mahaifinsa. Ina da yaƙinin cewa ko fitowa yi, mahaifinsa zai ja mai kunne akan irin waɗannan maganganu. Don waɗannan maganganu ne na rashin hankali, na rashin ilimi. In ma za ka yi ma wani hasada ko baƙin ciki, ba ta haka za ka yi ba. Duk wanda za ka fito ka bidiyo ka kama sunansa ka zage shi, ba inda zai je ya kai ka ƙara a gaban hukuma ba a neman ma haƙƙinka ba. Ko da abin da ya fiye faɗa kana aikatawa, ba wani dalilin da zai zo ya faɗa ya ce gashi kana yi. Akwai laifuka da yawa wanda ake yi wanda mutum tsakaninsa ne kawai da Allah, mutum bai isa ya mai hukunci ba, illa iyaka aka ce kai nasiha, nasihar ma ba cikin tashin hankali ba, cikin cin mutunci ba ko ɓacin rai. To amma shi na Madina, ɗan Madina, in kun duba, wallahi tallahi ba zai wuce jin zafi ba da baƙin ciki. Tun daga shi ya zo ya faɗa cewa da kan shekarar shi 15 yana wannan harkar, shekara 15 yana harkar kaɗe-kaɗe da raye-raye, amma ba lalle ba ne ba a cikin anguwarsu ma wani ya san shi. Dole za a samu a cikin anguwarsu ma wasu ba su san shi ba. To bai kamata a tsaya a biye mai ba. Akwai irinsa da yawa a baya wanda suka yi wannan. Ya iya lissafi na kawai mutane suna saitawa ne. Ya zan zo in dinga wahala ko in ce mu dinga wahala da wasu, ga su suna ɗaukaka suna samu, ni kuma ina nan jiya yau. To akwai duk yawanci waɗannan masu komawa maƙiyan Kannywood ɗin, wallahi duk yawanci abubuwan da ke cikin zuciyarsu kenan. Kuma in mutum zai yi tunani, ita ɗaukaka Allah ke ba da ita. Duk yanda ake son ka a Kannywood, duk a ce kowa na son ka a Kannywood, idan kowa zai ce ai kai ne za ka yi aikin da ya kamata a san mutum a fim, idan kowa zai baka wannan dama a masu yin fim, idan Allah bai ga damar ɗaukaka ka ba, wallahi ba za ka ɗaukaka ba. Idan Allah ya niyyar ɗaukaka ka, ko ba wanda ke son ka a Kannywood, to Allah ba zai iya canja ra'ayinsa saboda waɗansu ba sa son ka ba. Idan kai la'akari, akwai waɗanda ɗaukakar ta zo musu from nowhere da yawa, ga su nan, irin su Gangaliyan, su waye wannan, ga su nan dai da yawa waɗanda sun zo lokaci ɗaya suka zo kuma suka ɗaukan duniya ta san su hankali kwance ba tare da sun ci mutuncin wani ba ko sun zagi wani. Wannan bidiyon na kama da gaji kana ina duk wanda duk mai tunani kawai ya san cewa akwai wani abu a cikin zuciyarka personal game da waɗannan mutanen da ka lissafa. In ka faɗa in suna yi, ba kai za ka yi musu hukunci ba. Lokacin da za a yi musu hukunci ba ka gurin. Sannan kai mai tabbacinka da kana iya ƙazafin da ka yi musu, iya wannan ƙazafin sai Allah ya hana ka aljanna saboda shi.
Idan mutum na ba daidai ba, ƙoƙari za ka yi ka ganar da shi cikin lumana ko da kwanciyar hankali, ba da zagi da wannan ba. Ko malamai da za ka ga yawanci sun fito suna aibata wasu, suna zagin wasu, wallahi ba daidai ba ne ba. Ba inda aka ce a musulunci dan kana so kai saita rayuwar wani sai ka ci mai mutunci, babu. Ga kiristan da yawa a garinku, kusan rabin garinku kiristan ne. In aikin Allah kake so, ka yi ƙoƙarin musuluntar da wasu, ba ka zo ka ce wai za ka yi dinga cin mutuncin wasu ba, kana zagin wasu, tunanin kama kai aikin Allah kake, saboda kwakwalwarka a toshe take, idan ka ya rufe. Wannan ƙauyanci ne. Masu yi, ina ba ku shawara da zagin mutum baya rage shi da komai. Ba abin da dan kana zagin mutum zai ragu da shi, illa iyaka kai da kake zagin kai ne kana nan kana ta ɗora ma kanka wani haƙƙi wanda baka sani ba. To dan Allah dan Annabi, yayyenmu, iyayen gidanmu, waɗannan mutane da wannan mahaukacin ya lissafa ya zaga, ku duba alfarma wannan watan, ku yi ko dan mahaifinsa, a sassauta mai, a sassauta mai, dan Allah dan Annabi ina roƙo. Ba kuma ina tare da shi ba ne ba, har abada ni ba na son ma wata mu'amala ta haɗa ni da shi. Amma dai akwai ya kamata a duba condition ɗin da muke ciki, ko in ce situation ɗin da muke ciki. Gashi har mahaifinsa ya fito ya zub da mutuncin kansa, tunda wannan ai zub da mutunci ne, ka ja mahaifinka ya zub da mutunci, ya fito bidiyo yana ba da haƙuri. To dan Allah dan Annabi yayyena, a yi haƙuri a duba wannan lamari, idan da yiwuwa a yafe mai ko a sassauta mai, dan Allah dan Annabi. Wanda magana ta yi ɓata mai rai, ko cikin waɗanda ya lissafa ɗin na lissafa, ko kuma na gefensu, ko ma dai waye waɗannan wannan magana ta ɓata mai rai daga cikin mutanen Kano, dan Allah dan Annabi a yi haƙuri. Ban faɗa ba dan ɓata ma wani rai ko dan in nuna abin da aka yi ma wani ban damu da shi ba. Wallahi babu ni cikin waɗanda ya lissafa, amma akwai waɗanda suna cikin ma ni na fi su jin zafin abin. Wannan wani abu ne na rashin ilimi da rashin tunani. A yi haƙuri don Allah don Annabi, idan zai yiwu a sassauta mai ko a yafe mai gaba ɗaya. Na gode, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya ba mu ladan ibada, Allah ya sa ibadan mu karɓaɓɓiya ce. Na gode.